Daga shayarwa, abin da yake haramtuwa yana haramtuwa daga shayarwa. Wannan kuma a shayarwa tana haramta abin da wato haihuwa take haramtarwa, haihuwa take haramtarwa. Haka ne ko? Saboda haka kaga abin nan a ma'anarsu ɗaya. Shi can in ya zo bil mafhum, wannan kuma ya zo shi bil mantuq. To ko dai waɗansu za su iya waɗansu sun kafa hujja da wannan cewa wannan ya nuna wato ana riwaya, halaccin riwaya bil ma'ana a bisa takdirin cewa hadisi ne ɗaya aka ruwaito shi da siga daban-daban. Kaga ma'anar hadisin Ibn Abbas shine ma'anar hadisin Aisha radiyallahu anha. Amma idan kuma ba hadisi ɗaya ba ne, makharajin hadisin, mafitar hadisin guda ɗaya ne, ƙaulin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne a lokuta daban-daban, to kaga ne haramtarwa. A cikin hadisin Ibn Abbas al-Musnad wanda aka jingina wato labarin shine abin da ya shafi annasab. Amma a hadisin Aisha radiyallahu anha, abin da afwan, a hadisin Ibn Abbas shayarwa shine al-musnad, shine labarin. Amma a hadisin Ibn Abbas wilada shine labarin. To wannan duk ma'anar ɗaya ne, duk ma'anar ɗaya ne. Kuma wannan ya nuna kan cewar hukunci ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, amma ya faɗe shi da uslubi daban-daban wanda yake dukkaninsu yana ba da ma'ana guda ɗaya. To daga cikin wannan hadisin da ya ce innar rada'a, shayarwa tana haramta abin da haihuwa take haramtarwa. Haihuwa tana haramtar da abubuwa da yawa. To amma shayarwa a cikin abubuwan da haihuwa take haramtarwa, ba duk abin da haihuwa take haramtarwa shayarwa take haramtarwa. Akwai abin da sun fita bil ijma, ko ba haka ba? Yanzu haihuwa ba tana na to ita ce za ta musulunta. Kina jin Hausa? To matso matso kusa. Ce ina shaidawa
Ina shaida
babu abin bauta
babu abin
da gaskiya sai Allah.
da gaskiya sai Allah.
Ina shaidawa Annabi Muhammad
Ina shaida Annabi Muhammad
bawan Allah ne
bawan Allah
kuma manzon Allah ne.
kuma manzon
Ce ashhadu
Ashhadu
an la ilaha
an la ilaha illallah
illallah wa ashhadu
wa ashhadu anna
anna Muhammadan
Muhammadan abduhu
abduhu wa rasuluhu.
wa rasuluhu.
To yanzu kin zama musulunta. Ya sunanki?
Gaskiya dai ban san sunan da
Eh?
Happiness.
Happiness. To wani suna kike so? Kin karɓa Aisha? Muna karanta hadisin Aisha ne. Aisha. Insha Allah. Amin. Wato ba duk hukuncin haihuwa shine yake tabbata ga hukuncin shayarwa ba. Ko ba haka ba? Haihuwa ba tana wajabta cin gado ba? Shayarwa fa? Ko haihuwa ba tana wajabta cewar dangantakar, idan haihuwar ta ɓangaren dangantakar ta ɓangaren uba ba tana wajabta zamantowa cikin masu biyan diya ba, asaba ko? To da shayarwa fa, Wanda ya zamanto ɗan uwa wajen shayarwa ba ruwansa da a nemi ya ba da musahama, contribution na biyan diya. Haka zalika haihuwa tana wajabta rashin karɓan shahadar juna. Ko? Uba ba zai shaida ga ɗansa ba, ɗa ba zai shaida ga ubansa ba, ɗan uwa ba zai shaida ga ɗan uwansa ba. To amma wajen shayarwa fa, ɗan uwan mutum ta shayarwa za ka iya masa shaida ko ba za ka iya masa shaida ba? Za ka iya masa shaida. Haka zalika wajen kisasi. In ana neman wanda za su yi afuwa akan kisas, za a nemi wanda suke da dangantaka ta shayarwa? Ai ta nasaba kawai ake nema. Ko? Na'am? Su ne magada, su ne, a'a, su ne auliya uddam, su ne majibunta haƙƙin jinin. Sannan muka zo wajen ‘yanci ma. Idan mutum ya mallaki makusancinsa a nasaba, me yake faruwa? Kamar ai maka kyauta ta bawa, sai bawan ya zamanto shaƙiƙinka ne, uwar ku ɗaya uban ku ɗaya. Na'am? Ya ‘yantu, ƙwarai, ya ci alaihi, ya ‘yantu dole, kuma ba da kokobo ba, saboda baya halatta ka je ka mallaki wanda yake ɗan uwanka ƙaribinka na nasaba. Amma wanda yake ta fuskar shayarwa fa yana nan. Saboda abubuwa guda uku su ne suke haramta daga cikin ciyar, haka zalika ciyarwa a Hassan wajen nafaka, ko wajen nafaka, ciyar da iyayenka mahaifa ya wajaba a kanka, da ciyar da 'ya'yanka ƙanana wanda ba su balaga ba ya wajaba a kanka. Amma 'ya'yanka wajen shayarwa ko iyayenka wajen shayarwa, wani yana wajaba a kanka? Babu. Eh? Waliyantaka shi ma, waliyantaka. Yanzu wanda yake ‘yarka ta fuskar shayarwa, za ka zamanto waliyinta? Za ka zamanto waliyinta ba. Saboda haka hukuncin sun taƙaita shi akan abubuwa guda uku: alhijab wal mahramiyya wal musafara. Hijabi, ‘yarka da ta sha nono, ‘yarka ta shayarwa, ba dole ne ta yi maka hijabi ba. Haka mahaifiyarka ta wajen shayarwa ba sai ta yi maka hijabi ba. Haka ‘yar uwarka ta wajen shayarwa ba sai ta yi maka hijabi ba. In ga hukunci ɗaya kenan, hijab. Na biyu, alhalwa, kaɗaituwa. Za ka iya kaɗaita da ‘yar uwarka minar rada'a, da duk wani wanda kake da dangantakar irin dangantakar shayarwa da ita, za ka iya kaɗaita da ita. Haka na uku, za ka iya tafiya da ita. Za ka iya yin tafiya da ita kamar yadda za ka iya tafiya da ƙanwarka ko mahaifiyarka ko gwaggwanka, ita ma za ka iya tafiya da ita. Tunda an hana mace ta yi tafiya ita kaɗai sai da muharrami, to za ka yi ta fuskar shayarwa za ka samu wannan muharramiya. To kun ga wata hikima ta shari'a, yadda aka wato a babin da ake da buƙata sai aka wasa'a. Ana da buƙatar a wasa'a, a yalwata da'irar muharramiya, saboda wanda za su zamanto maka muharramai su yawa. Don wani lokaci idan ya zamanto cewar irin iyali ne wanda ba a samu haihuwa da yawa ba, sai a buga a buga a rasa muharrami ga mace, ko mace ta zauna babu muharrami illa ne, saboda akwai lokacin da za ta zamanto tana da buƙatuwar wannan, tana da buƙatuwar muharrami din. Kamar alal misali, likita zai ganta, zai kaɗaita da ita. To in ba ta da muharrami, kaga likita shine kaɗai zai ganta, sai dai ko a ɗauko wata mace ta kasance tare da ita don kar a samu halwa. Ko tana so ta tafiya hajji, A wajen waɗanda suka sharɗanta muharrami ba su yadda da jama'a amintatta ba, kamar mazhabar Imam Ahmad, wanda suke sharɗanta sai muharrami. To kaga in ba ta da muharrami, ba ta da miji, kaga ta shiga cikin takura. To sai shari'a ta buɗe hanyar da za a iya samar da muharramanci. To amma kuma a cikin yin wannan wajen yin muharramiya ɗin akwai wato akwai abin kula, shine lallai a kiyaye sha'anin shayarwa. Idan mace ta shayar da yaro, to har certificate ya kamata a rinƙa yi, kamar yadda Sheikh Sa'idi a sharhinsa na wannan littafi ya ishara gare shi. Abdurrahman Sa'idi, malamin Sheikh Al-Uthaymeen, ya ce ya kamata a rubuta a ce wance ‘yar wani ta shayar da wani ɗan wani, ko wance ‘yar wance, yayin da take ƙarƙashin auren wani ɗan wani. Saboda haka kaga an tabbatar da Muharram, an tabbatar da janibin haramci ta fuskar uwar, ta fuskar mai shayarwa, da janibin haramci ta fuskar mijin alfahal, wanda nonon nasa ne. Kuma lallai in aka tashi faɗa aka ce yayin da take aure a ƙarƙashin wane ɗan wane wanda ya riga ya tare da ita. Dan idan matarsa ce kawai bai tare da ita ba, idan matarsa ce kawai bai tare da ita ba ta shayar da yaro, za a samu muharramanci a shi ta fuskarsa? Zai zamanto wannan yarinyar yarsa ce? Ba yarsa ba ce, tunda nonon ba nasa ba ne. Labanul fahal dole ya zamanto ya zo ne bayan saduwa da shi da ita matar da ta shayar. An fahimta? An fahimta ko? Na'am? Ko ba a'a. A'a, ai shi yasa aka ce tana yayin da take mace a ƙarƙashin wane wanda yake ya riga ya tare da ita, kuma tana cikin ismarsa. Sai a ƙara a ce tana cikin ismarsa, don kar a ce to ai duk da yake aka ce tana matar wane, inda bayan ya riga ya sake ta ai ba za a kira ta matar wane ba. Amma dan dai ai ta'kidi, saboda kar a samu lauya da yake so ya ci abinci ya san yadda zai yi ya kawo rikici, ya ce to ai bayan wannan zai nuna kan cewar wato ko da bayan an sake ta ma zai tabbatar da muharramanci. Sai a ce alhali tana cikin, tana ƙarƙashin ismarsa, tana matarsa, bai sake ta ba. Sai a yi ta'kidin wannan.
Ko da suke shayar da ɗansa.
Na'am?
Ya sake ta amma tana shayar da ɗansa.
Na'am?
Ya sake ta amma tana shayar da ɗansa, tana cikin.
Tana cikin iddarsa. In tana cikin iddarsa matarsa ce, in dai ba idda ta bai nuna ba, in dai ba saki uku ba.
Ko da saki uku ne amma tana shayar da ɗansa.
Eh, muharramiya za ta tabbata tunda laban din nasa ne. Laban din nasa ne. Eh, in dai ta fara shayarwa lokacin tana matarsa. Amma in tana shayarwar lokacin ya riga ya sake ta. Ya riga ya sake ta, tana idda, ko da raji'iyya ce, sai ta fara shayarwa da nono sabo, ba nonon da yake tun a wancan abin nan ɗin ba. Idan alal misali bayan ya sake ta, ko da sakin kome ne, shikenan sai ta je, ba shayarwa take ba, ba yaro ne a gabanta ba, sai ta je ta sha magani ko kuma ta sha kunun kanwa, nono ya taho, ta shayar da yaro a lokacin ba tana ƙarƙashinsa ba. A nan wajen zai zamanto uba? Eh? Na'am? Ba shi ne illar? Mece ce illar da ba zai zama uba ba? Na'am? Nonon ba nasa ba ne. Nonon ba nasa ba ne. An fahimta? Wato shi saduwar namiji da mata, saduwar miji da matarsa ita ce idan nonon da ya fito daga wannan shine ake ganin ya taimaka wajen gina jikin ɗan. Saboda haka wajen gina jikin ɗan, jikin ɗan ya ginu daga abin da yake daga ita matar mai shayarwar Da kuma shi mijin wanda shi ne ya sa shi ne ya rinka saduwa da ita, kamar shi ma ya yi musahama, ya yi tarayya wajen gina jikin ɗan. An fahimta? Shi ne ai na buga baku misali kamar ciki ne, in mace tana da ciki, idan ciki ba kamar matar da ta ɗauki ciki bisa fyaɗe, an yi mata fyaɗe, matar aure, wannan cikin mijin dole zai yi idda, zai yi idda, ba zai sadu da ita ba. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mutum ya shayar da ruwansa daga shukar da take ba tasa ba. Saboda haka ba zai sadu da wannan matar ba har sai ta haihu ko ta yi ɓari. An fahimta? To kaga wannan shine illar ai ruwan da ke fitowa maniyin namijin idan lokacin da matar take shayarwa yana da tasiri wajen ɓuɓɓugowar ruwan nono na matar tasa. To yayin da ya zamanto babu wannan, sai ita matar ta samu ruwan nono ya ɓuɓɓugo ba tare da mijinta ya ba tare da an sadu da ita ba, kamar yadda zai faru ga budurwa ko kuma ga wadda aka saka. Kaga ita ce kaɗai ake magana, ba a maganar labanul fahal. An fahimta? To yanzu ne muku tambaya. Idan mutum ne yana da matarsa ya sadu da ita, sai matar abokinsa ta haihu, nono ya ƙi zuwa, sai ya ɗauki wannan yaro. An fahimta? Sai ya ɗauki wannan yaro ya ba ma matarsa ta shayar da shi. To su waye suka haramta ga wannan yarinya? Na'am? ‘Ya'yan wannan matar. ‘Ya'yan wannan matar me suke, me dangantakar su da wannan yaron? ‘Yan uwansa na shayarwa. ‘Yan uwansa na shayarwa, sawa'un maza ko mata. To mun ji an sami ‘yan uwa na shayarwa. To sai kuma wa? ‘Ya'yan uban daga wata matar daban. Daga wata matar daban sun zamanto ‘yan uwansa, ko ba haka ba? Amma dukkaninsu? Eh? Dukkan ‘ya'yan, hadda wanda ma aka haifa kafin ya auri ita wannan. Na'am? Na'am? Duk ina zuwa, me hukuncin ‘ya'yan da ya haifa kafin ya auri ita wannan mata tasa da shayar da wannan yaro? Na'am? Ba su zamanto ‘yan uwan wannan yaron ba na shayarwa? Eh? Eh. Saboda haka dai ƙauli biyu ne ko? Ƙauli ɗaya ne, me ƙaulin? ‘Yan uwansa ne, saboda me? Saboda labanul fahal, fahal ne shi. Ya riga ya zamanto fahal. Kuma jinin, wato nonon da aka sha, sai ya zamanto kamar shi ne ya shayar da wannan yaron. Saboda haka duk wanda yake da alaƙar haihuwa da shi, sawa'un lokacin da ya shayar ko ba lokacin da ya shayar ba, ya zamanto ɗan uwan ɗansa ɗin. Na'am, eh, to zan tambaye ka. Ta riga ta haihu a wani gida. An fahimta? Da ta zo wannan gidan kuma sai ta shayar da yaro. Ko? Wannan yaron da ta shayar, me alaƙarsa da ɗan da ta haifa a wani gida? Eh? A'a, tsaya ya amsa, tsaya, tsaya Alhaji Abdullahi amsa.
Na'am? Ba su zamanto duk, eh? Duk sun zama, a'a, okay, sun zamanto ƴaƴanta na shayarwa. Wato a'a, saboda ta shayar da wancan, muƙaddara wancan a na wancan gidan bata shayar da shi ba. Ta haife shi ne amma lokacin ba nono, bata shayar da shi ba. Eh? Na'am? Ban ji ba. Ta haife shi. Tunda ta haife shi, wanda ta haifa hukuncinsa daidai yake da wanda ta shayar. Ai abin da hadisin ya faɗa kenan. Wanda ta haifa hukuncinsa daidai yake da wanda ta shayar. Saboda haka ya zamanto ɗan uwansa ta shayarwa. An fahimta? Abin da yasa na tambaye ka kenan, da kawai na baka ansan ne wataƙila ba za ka tuna ba, amma yanzu ga yadda na faɗa haka ka tuna. To mun ji ƴan uwansa, sai kuma wasu wa muharraman wannan yaron da shi kuma mijin ko shi uban, shi uba ne ko ta shayarwa. Ƴaƴansa kuma sawa'un na wannan matar ko na wata matar ko na ma wata mata wadda suka rabu kafin ma ya auri wannan matar, duk ƴan uwan wannan yaron ne ko ta shayarwa. To sai kuma wa?
Sai wacce ta shayar, wacce ta shayar da wacce ta shayar da yaron.
Na'am?
Wacce ta shayar, wacce ta shayar da wacce ta shayar da yaron.
To wato yana da kaka ta shayarwa wadda ta haifi ita, wadda ta haifi uwar tasa ta shayarwa ko ta shayar da uwar tasa ta shayarwa, ta zamanto kakarsa. To mun ji. To sai kuma me? Ƴan uwan matar da ta shayar, me matsayinsu? Sun zamanto iyaye, haka ake faɗa iyaye. Ƴan uwan uwa, me ake ce ma ƴan uwan uwa? Eh? Sun zamanto gwaggwanni da kawunnai ko? To haka zalika ƴan uwan uban fa, shi ma haka. Saboda haka yana da a'amamu minar rada'a. To sai kuma wanne? Ƴaƴan ƴan uwan, a ce akwai babba, a ce akwai babba cikin ƴaƴan da ita matar ta haifa ko kuma ƴaƴan shi mijin nata wanda har yayi aure, ƴaƴansa maza ai mata, shi wannan yaron zai iya auren su? Eh, saboda me? Sun zamanto ƴaƴan ɗan uwansa na shayarwa. Sun zamanto ƴaƴan ɗan uwansa na shayarwa ko ƴaƴan ƴar uwarsa ta shayarwa. An fahimta? To sai kuma wanne? Hmm? Na'am?
Kuma wanda wannan nake wannan matar ta shayar.
Na'am?
Matar da ta shayar din kuma ɗan da aka shayar aka kuma ɗan gidan na wasu ta mutu, wasu ta mutu, to ko mijin wannan uwar tasa, to ko da ɗan zai iya gadon kuma zai iya gadon shi wannan mijin wannan matar.
Eh. Akan kawo batun gado. Babu gado. Gado baya shiga babin shayarwa. An fahimta? Gado baya shiga babin shayarwa. Muharramiya ce kawai. To akwai dangin mata guda a huɗu, ko da yake Khalil ya kai su guda bakwai, amma Ibn Daqiq al-Eid guda huɗu ya faɗa, waɗanda suke haramtuwa, waɗanda su ba sa sun fita daga wannan ka'ida. Mecece ka'idar? Na'am? Ka'idar ita ce abin da nasaba take haramtawa, shayarwa tana haramtarwa. To sun togace abubuwa guda huɗu. Na farko ya ce ummu akhika wa ummu ukhtika minan nasab. Kaga uwar ɗan uwanka ko uwar ‘yar uwarka ta nasaba. An fahimta? To kaga wannan ta zamanto haramtacciya ce a gare ka ko? Eh? Kana da ɗan uwa. Ka gane? Ɗan uwa, mahaifiyarsa. Mahaifiyarsa. Na'am? Shine ai in dai aka ce kana da ɗan uwa, mahaifiyarsa. Mahaifiyarsa muharramarka ce ta nasaba, ko? Domin ko dai ya zamanto shaqi li umminka, ko ba haka ba? Ko dai ya zamanto li umminka, ko ya zamanto ɗan matar mahaifinka, ko? Shine na nasaba. Ɗan uwanka mahaifiyarsa ko dai ta zamanto kai ma mahaifiyarka ce ko matar mahaifinka ta nasaba, ko ba haka ba? To ita da a ce wannan ɗan uwan naka wata mace ajnabiya ita ta shayar da shi, kaga uwarsa ta shayarwa bata zamanto uwarka ta shayarwa ba, ko ba haka ba? Saboda haka abin da uwar uwar ɗan uwanka ta nasaba ta haramta, to uwar ɗan uwanka na shayarwa ba ta haramtawa. Kun fahimci wannan? Na'am, bari in ƙara maimaitawa. Kana da ɗan uwa, ɗan uwan nan mahaifiyarsa ko dai ta zamanto mahaifiyarka ko matar mahaifinka, ko ta nasaba, ko ba haka ba? Idan li umminka ne ko shaƙiƙinka ne, mahaifiyarsa mahaifiyarka ce. Idan li abinka ne, mahaifiyarsa matar mahaifinka ce, ko ba haka ba? Saboda haka su da mahaifiyarka da matar mahaifinka sun haramta a gare ka, ko ba haka ba? Amma mahaifiyarka ta nasaba, amma matar mahaifinka ta surkunta, ko? To ɗan uwanka shi wannan ɗan uwan naka sai wata mace ajnabiya daban sai ta shayar da shi. Ita wannan matar ajnabiyar ta zamanto uwar ɗan uwanka ta shayarwa, ko? To kai ma ta zamanto uwarka? Bata zama ba. Bata zama ba. An fahimta? Saboda haka kaga wannan ka'idar sai a togace. A ce uwa ba, wato ba koyaushe ba ne abin da nasaba take haramtawa shayarwa take haramtawa. Sai dai waɗansu sai suka yi suka akan wannan ka'idar. Suka ce ai wannan ita uwar ɗan uwanka, ai haramcin ya zo ne ta fuskar surkunta ba ta fuskar nasaba ba. Saboda haka ba a rusa wannan ka'idar ba. Me ra'ayinku akan wannan?
Amin.
Saboda mata biyu ne suke haramta. Mahaifiyar ɗan uwanka mata biyu ne, ko? Ɗaya ita ce mahaifiyarka, kaga ta nasaba kenan. Ɗaya ita ce matar mahaifinka, kaga ta surkunta kenan. To idan aka ce an yarda inda kamar a ce ta fuskar surkunta ne kaɗai, to sai mu ce wannan istisna'in ka'idan bai shigo cikin wannan hadisin ba. Tunda hadisin ba cewa aka yi ya haramu bil musahara ma ya haramu bil raba'a ba. Inda shine aka faɗa sai a ce wannan surar ta togace. Amma tunda akwai mahaifiya, saboda haka istisna'in da malamai suka faɗa yana nan. An fahimta? An fahimci wannan surar? Abin da yasa kuma dole mu san wannan fiqhun fa, saboda irin wannan abin yana faruwa. Kun sani ai. Sau da yawa mata a gidan biki, yaro yana ta kuka, uwar ta shiga banɗaki ko ta abin nan, ko ta tafi ta je ta amsa waya, ko an kira ta wani abu ya ishe su da kuka, sai a ce a gama wadda tana shayarwa ba shi ya sha, sai kawai ta ɗauke shi ta sa masa nono, ta ba shi ya sha, shikenan kuma a rabu ba a sani ba.
Sai kai ko ƙarfi da ko kai ko ƙarfi.
Eh? Eh, kaifa wa qad qila, ƙwarai za mu zo hadisin ai. Saboda haka, dan haka dole mu san wannan hukuncin irin rarrabuwar. Na'am.
Ba ya tashi.
Za mu zo wannan. Za mu zo wannan. Duk da yake bai kawo hadisin ba, amma za mu ambaci hukunci insha Allah. To ta biyu daga cikin waɗanda suke haramtuwa, ya ce ummu nafilatika, mahaifiyar jikanka, mahaifiyar jikanka, kana da jika mahaifiyarsa, an gane? Ko? Ita, eh? Na'am? Mahaifiyar jikanka, yarka kenan ko? Kawai.
In jikar ta ɗa namiji ce fa. In jikar ta ɗa namiji ce.
Yawwa, ka gani, ko dai yarka ko matar ɗanka, ko ba haka ba? Mahaifiyar jikanka, ko dai yarka ko matar ɗanka. Eh, Malam Bala, Malam Bala, yi tunani, duba ka gani. Yanzu jika ba dai ko ta fuskar ɗa ba ko ta fuskar ‘ya, ko ba haka ba? Idan ta fuskar ‘ya ce, wace ce uwar wannan jikan? ‘Yarka ko? In ta fuskar ɗa ce, wace ce uwar wannan jikan? Matar ɗanka, ko? Ko ba haka ba? To, yanzu kaga idan da wata mace daban, ko? Wata mace daban ba ‘yarka ba, ba matar ɗanka ba, za ta shayar da wannan yaron, jikan naka, ko? Wannan wanda ta shayar da jikanka, ta zamanto uwar jikanka, ko ba haka ba, ta shayarwa, amma ta zamanto muharramarka? Ta zamanto muharramarka ba. Saboda haka abinda nasaba yake haramtawa bai haramta ba, shayarwa bata haramta ba a nan. Surar ta fita. An fahimta? Ta uku, jaddatu waladika minan nasab, kakar ɗanka, kakar ɗanka ta nasaba, kakar ɗanka ta nasaba. To ko dai kakar ɗanka ta fuskar nasaba, ko dai ta zamanto mahaifiyarka, ko mahaifiyarka ta zamanto kakar ɗanka, ko kuma a uwar matarka, ko uwar matarka ta zamanto kakar ɗanka, ko? Na'am? Eh, na'am? Surukarka ba? Eh. Ko dai ta zamanto mahaifiyarka ita ce kakar ɗanka, ko kuma ta zamanto surukarka, uwar matarka, ita ce kakar ɗanka. To amma da wata mace, to kaga waɗannan haramtattu ne. To a wajen shayarwa, idan aka samu wata mace ajnabiya ta shayar da ɗanka, ta shayar da ɗanka, uwarta ta zamanto kakar ɗanka ta shayarwa, amma za ta haramta a gare ka kamar yadda kakar ɗanka ta nasaba za ta haramta? Ba za ta haramta ba. Ta uku kenan ko? To ta huɗun ita ce ‘yar uwar ɗanka ta nasaba. Kana da ɗa, ‘yar uwarsa ta nasaba, in ma ‘yarka ko wa in ma kuma me? A'a. ‘Yar uwar, wato ‘yar uwar ɗanka fa, kana da ɗa, to ‘yar uwarsa ta nasaba. Na'am? Ba dai ba, ko ya ko ƙanwa. Ko dai ta zamanto wato shaƙiƙiya, shine ko dai ta zamanto ‘yarka, ita ce ‘yar uwarsa ko? Kana da ɗa, 'Yarka 'yar uwarsa ce, ko ba haka ba? Haka zalika agolanka, ko 'yar matarka, 'yar matarka, 'yar matarka ta zama toli ummiyarsa. Mahaifiyarsa wadda ta haifi tana da wani ɗan a wani gida, ta zo da shi gidanka, ko? Ko wannan ya zamanto 'yar uwarsa, ta zamanto 'yar uwarsa. To idan da a ce ita wannan, shi wannan ɗan naka wata mace ajnabiya ita ce ta shayar da shi, ko? Sai ya zamanto yana da 'yar uwa, 'yar uwa ta shayarwa, wato 'ya'yan wata mace ajnabiya, wannan za su zamanto 'yan uwan ɗanka na shayarwa? Ai za su zamanto kamar matsayin 'ya'yanka? Tunda sun zamanto 'yan uwan, ai mun ce 'yar uwan ɗanka ko dai 'yarka ta cikinka ko kuma agolanka. To idan wacce ta shayar da shi, wadda ta shayar da shi, kaga 'yar uwarta ta zamanto 'yar uwarsa ta shayarwa, ko? Amma za ta zamanto 'yarka ta shayarwa ko agolanka ta fuskar shayarwa? Aga ba za ta zama ba. To waɗannan, na'am, wannan shine bai bayyana ba sosai, ko? To ya za a yi misalin? To shikenan, kana da kana matarka sai ta haifa maka ɗa, kuma ta haifa maka ‘ya. Kaga ‘yar uwar ɗanka ta fuskar ‘yar uwar ɗanka, ‘yar uwar ɗanka ta zamanto ‘yarka, ko? ‘Yarka ce, ba agolanka ba. Kana da mata sai ta haifa maka ‘ya'ya biyu, namiji da mace. Ita ‘yar ba ‘yar uwar ɗanka ba ce ta nasaba? To a ƙaddara wannan matar ta zo gidanka da yarinya da ta haifa a wani waje, wannan agola kenan. Wannan yarinyar ba ta zamanto ‘yar uwar ɗanka ba ta nasaba ko ta shayarwa? Ta nasaba, ko? To sai a ƙaddara cewar, to kaga wannan yarinyar ‘yar uwar ɗanka, in ma ‘yarka wa in ma agolanka, ko? To amma da wannan ɗan naka, wata mace can za ta shayar da shi, ‘ya'yanta, ‘ya'yan wannan matar, ‘yan uwa ne ga ɗanka ko ba ‘yan uwa ba ne ga ɗanka? ‘Yan uwa na shayarwa. To za su zamanto kamar ‘yarka ko agolanka? Za su zama ba. To ka gani nan abinda nasaba ta tabbatar bai tabbata ga shayarwa ba. Kun ga wato ku kula yanda malamai suke wasa kwakwalwarsu, su zauna su yi bincike don su fahimci maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan abin da suke yi ibada ce. Ka zauna kana wannan tunanin, ko kuma ka karanta a cikin littafi na fiƙihu ko a cikin littafi na sharhin hadisi. Yanzu kamar wannan matsalar, ai kaga Khalil mai Muktasar a cikin sharhinsa na Muktasar Ibn al-Hajib ya kawo wayannan suwar din, ya kawo wayannan surorin, ko kuma karanta su a cikin sharhin hadisai kamar yadda Ibn Hajar ya kawo a cikin Fathul Bari. To ka tsaya ka karanta don ka fahimta. Idan niyyarka ingantacciya ce, kamar ka tashi kana nafila ne, kamar ka tashi kana sallah ne. To yanzu mutanen da suka yi irin wannan, kuma da shaidar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce wa mudarasatuhu tasbih, mudarasar ilimi tasbihi ne, bi ma'ana nafila ce. Yanzu waɗanda suka yi wannan shine zaka ji an zo ana ce musu maƙaryata, ana yi musu ashariya. Mutanen da suka ɓata dare, aka mayar da ƙoƙarin da suke wajen fitar da ilimi kamar wanda ya kwana yana sallah ne. Imamu Shafi'i Wata ran ya kwana, na gaya muku wannan kissar ko, ran da ya kwana a gidan Imam Ahmad, aka kai masa ruwan alwala, sai aka ga bai yi amfani da shi ba. Sai kuyangar Imam Ahmad ta ce, na ji kana ta magana akan wannan malamin Ash-Shafi'i, Ash-Shafi'i, amma an kai masa ruwan alwala bai tashi yayi sallah ba, baya sallar dare. Shine sai Imam Ahmad ya gaya mashi Ash-Shafi'i wannan, ya ce ai alwalarsa ta sallar isha da ita ya kwana. Yace domin ya tsaya yana ta tunani akan hadisin ya Aba Umair ma fa'ala an-Nughayr. Yace sai da ya fitar da mas'ala fa'ida adadi kaza, na manta adadin da ya faɗa. Bai yi bacci ba akan wannan hadisin kawai. Qiyamul layli yayi. To wanda suka yi yayin da kai kuma idza istafqalat bil mushrikin al madaji'u, yayin da wurin kwanciya ya zamanto mai nauyi ga waɗanda suke mushrikai, ka zamanto kamar su, ka kwana akan shimfiɗarka, amma ka zo kana masu sakin baki akan waɗannan. Duk wanda ya irin wannan, duk wanda ya irin wannan, wallahi ku duba ƙarshensa. Kamar yadda Ibn Asakir ne ya faɗa, ya ce i'lam anna luhumal ulama masmuma wa adatullahi fi hatki astari muntaqisihim ma'rufa. Ka sani cewa naman malamai guba ne, kuma al'adar Allah wajen keta alfarmar wanda ya nemi ya tawaye su sanan naci. Ku duba, ku bibi duk waɗanda suke irin wannan. Ka ji su kira sunan malami al'akhdari maƙaryaci, wane ɗan abu hadda ashar. To ka duba wanda suka yi. To yanzu ku gani ba yanda muka tsaya aka yi kus ana so a fahimci wannan abin. Kuma dukkan akan hadisi ne guda ɗaya, amma ake nema a fitar da hukuncin Allah jalla wa'ala dan abota ma Allah ala basira. To mu karanta hadisi da ke bin sa. Na'am. Kwarai da gaske ila rabon gado ba in aka shiga ƙwarai. Na'am. Amin. Na'am.
وعنها رضي الله عنها.
Wa anha qalat, daga dai gare ta, daga gare ta dai ita na Aisha tace,
إن أفلح أخا أبي القعيس استأذن علي بعد أن أنزل الحجاب.
Ba'da an koko ba'da ma?
نعم، بعد ما أنزل الحجاب.
Yawa.
فقلت
Inna Aflah, saboda lokaci.
نعم.
Aflah dan uwan Abil Qais ya nemi izinin ya shigo waje, ya shigo min, wato ya shigo ɗaki na, ya shigo waje na, ba'da ma unzila al-hijab, bayan an saukar da ayar hijabi, wato ayar da ta umarci matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su hijabi.
فقلت والله لا آذن له حتى أستأذن النبي صلى الله عليه وسلم.
Asta'zina tace wallahi la adhanu la, na rantse da Allah bazan bashi izini ba hatta asta'zina an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, har sai na nemi izinin annabi sallallahu alaihi wasallam.
فإن أخا أبي القعيس
Domin ɗan uwan Abul Qais
ليس هو أرضعني،
ba shine ya shayar da ni ba,
ولكن أرضعتني امرأة أبي القعيس.
sai matar Abul Qais ita ta shayar da ni.
فدخل علي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo wajena.
فقلت يا رسول الله،
Sai na ce, na ce ya Rasulallah,
إن الرجل ليس هو أرضعني،
ai mutumin ba shine ya shayar da ni ba,
ولكن أرضعتني امرأته.
matarsa ce ta shayar da ni.
فقال
Sai ya ce sallallahu alaihi wasallam,
ائذني له، ائذني له،
i'zani lahu, ki masa izini,
فإنه عمك،
domin baffanki ne.
تربت يمينك.
Taribat yaminuka, hannayenki su rufe da turbaya.
فقال عروة رضي الله عنه:
Urwata bin Zubair Allah ya da shi ya ce,
فبذلك كانت عائشة تقول:
to da wannan ne Aisha ta kasance tana faɗi,
حرموا من الرضاعة ما يحرم من النسب.
ku haram abin da yake haramtuwa na daga nasaba, to ku haramta shi daga shayarwa.
Wa fi lafzin, a wani lafazi na wannan riwaya,
وفي لفظ استأذن علي أفلح
Aflah ya nemi izinin shigowa wajena, sai ban ba shi izini ba.
فلم آذن له، فقال:
Sai ya ce mata,
أتحجبين مني؟
daga ni ne za ki yi hijabi?
أتحتجبين مني؟
Atahtajibina, eh.
نعم، أتحتجبين مني
Ni zaki, eh, ni zaki ma hisabi, a hijabi,
وأنا عمك؟
alhali ni baffanki ne?
فقلت: وكيف ذلك؟
Sai na ce, ta yaya aka yi haka? Wato ta yaya aka yi ka zama baffana?
أرضعتك امرأة أخي
Ya ce matar ɗan uwana ita ta shayar da ke da madara da nonon ɗan uwana.
بلبن أخي. قالت:
Sai ta ce,
فسألت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم
sai na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
فقال: صدق أفلح،
Sai ya ce, Aflahu ya yi gaskiya,
ائذني له،
ki ba shi izini ya shigo miki,
تربت يمينك.
hannunki wato ya lulluɓe da kankara da turbaya, wato ki zamanto mabuƙaciya. Ai iftaqarat, ai iftaqarat, iftaqarat ko
بابا أنا
baya ciki, bai kawo ba.
افتقرت.
Ai iftaqarat, ta buƙatu, ta zamanto mabuƙaciya.
نعم، والعرب تدعو على الرجل
Larabawa sukan yi addu'a akan mutum,
ولا تريد وقوع الأمر به.
amma ba suna nufin al'amarin ya faru a gare shi ba. To wannan hadisin kun gani kissa ce da ta faru tsakanin Nana Aisha radiyallahu anha da Aflah. Shi Aflah ɗin nan kun ga ya tabbata sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Ya zo mata, ya nuna kan cewa shi yana da masaniya, in ma ya taɓa jin wannan hukuncin daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ya fahimta daga abin da ya gabata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da yake haramtuwa daga nasaba yana haramtuwa daga shayarwa. Saboda haka sai ya yi mamaki da ya shigo wajenta tana neman hijabi, ai bata ba shi izini ba, ta ce kar ya shigo, ta ce kar ya shigo, saboda ta ce ba za ta ba shi izini ba har sai ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya nuna irin wara'un na Aisha da tsantseninta, da tsantseninta. To da ta tambaye shi sallallahu alaihi wasallam, ya gaya mata, ya ce eh baffanki ne. Ce ta ya za a iya zama baffana ya Rasulallah? Ai ba shi ba ɗan uwansa ne ya shayar da ni ba, matarsa ce, matarsa ita ta shayar da ni. Inda shi wato kenan Aisha ta ɗauka in shi ne ya shayar da ita, kaga ya zamanto ɗan uwansa, ya zamanto baffanta kenan, kaga wannan babu iskali. Amma ba shi ya shayar da ni ba, ta ce matarsa ce. Saboda haka ta yaya aka yi ya zamanto ya shayar, ta yaya za a yi ya zamanto ɗan uwansa ya zamanto baffana, ta yaya za a yi shi kuma ya zamanto mahaifina ta shayarwa? Shine sai ya ce, shine ya gaya mata cewa fa innahu ammuki, baffanki ne. Kaga ya tabbatar mata da wannan hukunci. To a bisa wannan shine hujja akan cewa labanul fahli yuharrim, wato nonon wanda matarsa ta shayar, nonon wato wanda matarsa ita ta shayar da shi, ita ta shayarwar, to shi ma yana tabbatar da haramci. Wato yayin da ya zamanto mace ta shayar da yaro, wannan mun yi bayanin, in mace ta shayar da yaro da nonon mijin nata, to mijin nata ya zamanto kamar shi ya shayar da ita. Saboda haka ƴan uwansa zai su zamanto baffan ita matar. Da kuma kun ga a cikin wannan hadisin akwai tabbatar da hukuncin wato labanul fahal kenan. Kuma wannan kun ga batun hijabi, An saukar da ayar hijabi a shekara ta 5 bayan hijira a bisa abin da yake shine mashhurin maganar malamai. To wannan hadisin ya tabbatar da tabbacin haramcin shayarwa tsakanin wanda aka shayar da kuma namijin da ake nasabta nonon ya zuwa gare shi. Wannan mun ambace shi. Duk wanda ya yi da'awar raba'a kuma shi wanda aka shayar ya gaskata shi, to hukuncin shayarwa ya tabbata tsakaninsu, baya buƙatar a kawo wata hujja, baya buƙatar a kawo bayyana. Domin shi Aflah ya ce ai a matarsa, matar ɗan uwana ita ta shayar da ke, kuma ta shayar da ke da nonon ɗan uwana. Kaga bata ce ya kawo shaida ba, bata ce ya kawo shaida ba, ta gaskata shi. To kuma da wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da maganarsa ba tare da bayyana ba. Daga nan malamai suka ɗauki wannan ka'ida cewa wanda ya zo ya yi da'awar shayarwa kuma wanda aka shayar ya gaskata shi, to baya buƙatar kan cewa sai ya kawo shaida. An fahimta? Sannan a waɗanda suke cewa wannan zai zo amma a cikin hadisin da zai zo nan gaba, waɗanda suke cewa shayarwa komai ƙanƙantarta wato tana haramtarwa, wannan hujja ne, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam bai tambaya ba, a tambaye shi yaya shayarwar take. To haka tarkul istifsal a cikin qadayal ahwal sai a ɗauke shi umumi, cewa raba'a ko kaɗan ce ko babba ce tana haramtawa, wanda yake shine shahidi ga mazhabar su Imam Malik kamar yadda za mu gani. Sannan wannan ya nuna mana duk wanda ya hukunci ya yi shakka a cikin hukunci daga cikin hukunce-hukuncen shari'a, to ya tawakkufi har sai ya tambayi malamai. Wannan shine bin addini, shine tsoron Allah. In kana shakka kar ka je kai dan kar ka fada cikin haram, ka tsaya sai ka tambayi malamai. Na biyar, malami idan aka tambaye shi kan wata matsala wanda daga cikin almajiransa akwai wanda aka ce ga abin da ya faɗa, to in ya tabbata cewa abin da almajirin nan nasa ya faɗa gaskiya ne, to sai ya tabbatar da shi, ya ce abin da wani ya faɗa gaskiya ne, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sadaqa Aflah, yayi gaskiya. Sannan ya halatta a ce taribat yaminu, amma ba da nufin addu'a ba, ba da nufin ana nufin abin da zahirin kalmar yake ba. Na bakwai, wajabcin cewa mace ta yi hijabi daga maza waɗanda suke ajnabai a yayin da yake saboda hijabi ya zo, cewa a farkon musulunci wannan ba haramun ba ne, amma daga baya aka hana. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina 'alayhinna min jalabibihin dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhain. Wannan ta tabbatar da hukuncin hijabi, saboda haka mace za ta yi hijabi daga mazaje ajnabai. Sannan kuma wannan hadisin ya nuna kan cewar maza su nemi izini wajen shiga hatta wajen muharramai. In za su shiga wajen muharramai su nemi izini, kar kawai su je su shiga a wajen su. Ko da mahaifiya ce, kar ka je ka kutsa mata don baka san a halin da za ka samu. Kai isti'zan, ka ce assalamu alaikum, a adkhul, in shigo. In an ce ka shigo sai ka shigo. Wannan shine ladabin musulunci. Wanda kawai aka yi istithna'i a kansa sai miji. Shi miji ya shiga, shi ma ɗin dai Allah ta'ala ya ce fasallimu ala anfusikum tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba.
No.
Ki sallama amma ba sai kun yi izinin ba. Sannan wannan at-Tabuzaki. Sannan mas'ala ta sanya suna Aflah. A hadisin Umar Ibn al-Khattab, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana yin tasmiya da Aflah da Yasar.
Da makaman da baraka da ya'la.
Akwai taskiya.
Eh, akwai taskiya. To wannan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai hana ba ya nuna kan cewar karhanci ne, amma ba na haramci ba. Tunda bai canza masa suna ba.
Muflih haka.
Muflih shi ma dai ai ma'anarsa aflaha din ne. Muflih ai ismul
Aflaha ya fi mubalaga.
Na'am.
Aflaha ya fi mubalaga.
Aflaha tasmiya ne da a'a, ba wai af'ala tafdil ba ne. Aflah huwa aflaha min hadha. Aflaha bi ma'ana abin nan jumla ce fi'iliya. Aflaha huwa.
Ba af'al tafdil Ba af'al tafdil.
Na'am. Ba af'ala tafdil ba, bi ma'ana aflaha bi ma'ana ya rabauta. Ai taskiya ne ai, sai dai zaman to addu'a. To ai saboda nassi ya zo a kansa ne ya hana shi, babu taskiya, ba taskiya ba ne. Sai dai dan ai a cikin Muslim kamar yadda ya ce, dan kar a ce a aflah yana nan sai a ce a baya nan, to ka kore alfalah ɗin. A ce baraka tana nan, a ce ba ta nan, kaga ka tayar da albarka a wajen. To aka ce to wannan saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai canza ba, sai a ɗauke shi a babin karahatu tanzih ba karahatu tahrim ba. To wannan su ne mabahith ɗin wannan hadisin, sai Allah ya kai mu sauran hadisai guda biyu kuma sai mu ƙarasa babin arraba insha Allah sati mai zuwa bi idnillah. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
An sace mai babur.
Anan.
Neman addu'a ba a nan ba. Bari.